To wannan tambayar, wato akwai wani babban malami da aka yi shi a Makka, ya rasu, Allah ya ji kansa da rahama, ana ce masa Sheikh Muhammad Alawi bin Abbas Al-Maliki. An yi wani maulidi a Dubai, shi shugaban Dubai wancan, ina ga ana ce mishi Sheikh Zayed, shi ya shirya maulidin, saboda haka sai ya gayyaci manyan maluma na duniya aka zo aka yi. To shi wannan babban malami yana cikin wanda aka gayyata, ya je gurin ya yi jawabi da bai wuce na minti 10 ba a gurin. Saboda haka a ciki bayan yi bayanin amsa tambayar farko da kace tana da za ta ɗauke mu lokaci mai tsawo, da ya faɗi me maulidi, ya faɗi hujjojinsa, sai ya ce to matsalar da ta wanzu yanzu shine wannan tambayar da kamun. Sai ya faɗi ta, ya ce yaya za mu yi maulidin kuma da me ya kamata mu maulidin? Ya ce wannan shine abin da ya kamata mu mai da hankali a kansa. To na farko dai abin da ya kamata, wato daga cikin abubuwa da ya kamata mu yi maulidi da su, farin ciki, nuna farin ciki da samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko shine azumi, yin azumi. Domin shi wanda ake maulidin nasa, ake murnar haihuwarsa, azumi yayi, yana yin azumi duk ranar Litinin. Saboda haka aka tambaye shi wannan azumi na me, ya ce ai rana ce da aka haife ni a cikinta. Yin murna da haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu ne da Annabi ya fara yi. Ya gode wa Allah da wace ibada? Da ibadar azumi. To da haka abu na farko da zaka fara yin maulidi da shi, to duka babu kaman azumi. To sai dai cewan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi azumi, to baya nuna cewan kuma an takaita akan azumin kawai a cikin ibadu. A'a, ya nuna dai cewar ibada ake yi wadda take an shar'anta da wato da nuna murnar haihuwarsa. Azumi ibada ce da aka shar'anta. To da haka kada ka je ka ɗauko wani abu da ba a shar'anta shi a shari'a ba, ka zo ka raɓo shi ka ce kuma sunan wannan abun maulidi. To wannan hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna haka. Da haka me yasa muka ce kuma ba da azumi kaɗai ake yi ba? Da da azumi kaɗai ake yi zai faɗa, zai ce to duk wanda zai murna da haihuwa ta to ya azumi. To tunda bai ce haka ba, to idan kai karatun Alƙur'ani yayi, idan kai salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, idan ka tafi gidan prison ka ɗebi wasu kuɗi ka tafi gyaran hali, sai ka ce musu da Allah ina so kuɗi na kaza ne, ina so a ɗan lalubo min wanda ake bin su bashi ko kuma an sa musu tara, saboda muna cikin murna ta haihuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ni ina son ni maulidi na a nan zan yi, saboda haka abin da na samu, saboda haka ina so a fito da su a biya su. Wannan yayi saboda me? Taimako ne, musulunci kuma yana son haka. Saboda haka wani kuma sai ya tafi gidan marayu. Idan ya je gidan marayu sai ya je ya tambayi su wanda suke kula da gidajen, da Allah me ake buƙata a gidan nan ne, me abin da ake buƙata, sai a ce ta su ce ana buƙatar sutura ne, kayan su yayi kaɗan, ko kuma a'a muna buƙatar robobi na alwala da na cin abinci da wane ne. Su dai faɗi abin da gidan yake buƙata wanda kai kuma kana ganin za ka iya yi, sai ka je ka siyo, sai ka je ku yi maulidi a gidan marayu, sai ka ce kai wannan shine maulidinka. Wasu kuma za su ga cewa musulunci yana son tsafta, tsafta ta ko'ina, tun daga tsaftan muhalli da wane da wane. To shikenan, mu abin da za mu iya yi, bari mu zo mu ba da gudunmawa, mu haɗu a unguwa, mu tsaftace unguwa, ta yi kwatoci ne, ta yi wasu abubuwa ne za a yi, ko kuma a'a mu haɗa kuɗi, wannan lambatun, wannan kwatar da take ɗan da matsala, ko wannan slab da ya fashe ake ɗan samun matsala, to mu haɗa kuɗi mu zo mu gyara gurin da maulidi. Wani kuma sai ya ce to bari in taro mutane a zo shi wanda ake maulidin nan nasa a karanta mana tarihinsa.
Domin shi duk inda ake ba da tarihi, to ba ana ba da shi haka kawai ba ne. Ko Alƙur'ani yana gaya mana cewa in ya ba mu tarihi sai a ce inna fi zalika aya.
Na'am.
Akwai aya, akwai darasin da ake so a ɗauka a cikin tarihin da aka bayar.
Na'am.
Saboda haka Ƙur'ani ya gaya mana kissoshi daban na waliyai. To sai muke baka kissan annabawa na baya domin mu tabbatar da zuciyarka, ma'ana mu daɗa tabbatar da ita tare da cewa tabbatacciya ce. To wani sai ya taro jama'a ya ce a zo a karanta tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alal aƙalli in ka ji tarihin zai ɗan ɗebe maka kewa, kana cikin damuwa ko tayu kana cikin, zaka ji wani darasi da zaka ɗauka, zaka ji wani abu da zai faranta maka rai, ko a faɗi girmansa ko a faɗi darajojinsa. Kuma amma an gama tarihin nan sai kuma a zo a ɗan kawo ko abinci a bayar ko ɗan wani biskit ko wani abu makamancin wannan. Duka fuskoki ne da za a iya yin maulidi.
Na'am. To Malam Abbas, bari mu duba musamman dangane da batu na ba da tarihi da kuma yadda ake tarukan maulidi.
Na'am.
Muna gani kullum abubuwan suna canza salo.
Na'am.
Wataƙila ma iya alaƙanta hakan saboda zamani.
Na'am.
Mu duba musamman yadda ake gabatar da tarukan maulidi da kuma yadda ake ba da tarihi.
Na'am.
Shin ya ya kamata a ce su mutane, musamman malamai da kuma waɗanda suke da ilimi na ba da irin waɗannan tarihi da kuma kisoshi na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam, ta wace siga ya kamata a ce suna ba wa mutane irin waɗannan tarihi da kuma nuna musu darasi? Tunda idan zan iya tunawa, sanin kowa ne ya san yadda kullum ake samun maganganu masu cin karo da juna. Wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, haka kullum. To a duniyar ilimi tana da faɗi.
Sosai.
Wataƙila kowa yana dogaro da abin da ya sani na ilimin. Amma mu duba ta fuskar maslaha da kuma shari'a. Ya ya kamata su masu ba da irin waɗannan kisoshi da kuma tarihi ya kamata su kasance domin faɗakar da al'umma da kuma cewa al'umma sun samu darasin da ya kamata?
Gaskiya na ji daɗin wannan tambayar, Malam Yusuf, ƙwarai da gaske, domin ana da buƙatar a yi magana a kai a taƙaice. Magana ta gaskiya, ana samun ƙalubale ƙwarai da gaske wajen yadda za a isar da saƙo, kamar yadda kai tambaya, yadda za a isar da saƙon na tarihin da jawaban da shauransu. Magana ta gaskiya, da yawa wasu za ka samu ba su da wato abin da ake bature ke cewa qualification.
Wato ƙwarewa.
Yauwa, ƙwarewa ta yadda za a isar da jawabi. Saboda shi jawabi ga akan janibin Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan buƙaci wasu sharuɗa da wasu abubuwa wanda za ka kula da su kafin ka zo kai. Sannan abu na biyu shine wani za ka samu ya je ya faɗa babu, kawai an ɗauko ne don a zo a faɗa mutane abin da za su ji daɗi su yi murna. Misali, bara in ba da misali a gurguje. Akwai wani da zaka ji an zo ana kisan cewa wai Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai Sayyidina Abubakar wani maƙocinsa ya kawo ƙarar shi wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai kullum yana tafasa yana soya farfesu, wai baya bashi.
Haka, haka, haka.
Wai da aka je wai Sayyidina Abubakar ya ce ai ba wai kayan cikinsa ne wai suke tafarfasuwa, wai saboda ya baro gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam wai yake shiga cikin gidan. Kaga wannan ƙarya ne, ba inda zaka je wannan karatu. Kawai wasu ne za su zauna su shirya kawai a faɗawa mutane abin da za su ji daɗi. To magana ta gaskiya, a dole ne masu isar da jawabai a gurin maulidi ya zama wato an samu abin da ake cewa ta haƙiƙi. Ba san abin da ake kira a turance ba, ko in ce na manta. Ta haƙiƙi dai ma'ana duk abin da za ka faɗa ka tabbatar in an ce nuna gurin, kana da tabbaci an ce nuna gurin.
Kana da tabbaci a kai.
Saboda haka za ka je ka nuna a gurin da ka ɗauko maganar, kuma maganar ta zama tana da tushe. Alal aƙalli a babi na faɗan darajoji akan ɗan yi rangwame da sassauci akan karɓan hadisai. Misali, akan karɓi hadisai wanda suke masu rauni wani lokacin a ɓangaren faɗan daraja, saboda dama wanda za a faɗi darajar tashi mai daraja ne, alaihi salatu wassalam. To saboda haka amma dai ya zama an yi taka tsantsan wajen faɗar magana. Sannan ita kanta fassara da faɗar, akwai wani abu da aka fito da shi, za shi ma dai dole ya shigo cikin wannan abu wai kirari. Ban sani ba ko Malam Yusuf ka taɓa jin shi.
Haka ana samu, amma yanzu wata Ƙila ma iya cewa da sauƙi, amma na san ba za a rasa wasu wuraren ba da za ka ji ana ta kirari da maganganu waɗanda kamar ba haka ya kamata a ce an yi ba.
Yauwa, a wasu yauwa, yauwa. To kaga wannan kirarin kamar wai mutum ne shi bai da ilimi da zai yi jawabi.
Na'am.
Bai da ilimin, to kuma wai shi dole dole shi ma sai an ba shi lasifika a yi magana. To in kana so kai jawabi da akan faɗi wasu kalmomin da bai kamata a faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam su. To duk irin wannan dole ne a kira a kula da irin wannan a wajen jawabai. Sannan su masu maulidi su ne za su kula da wannan. Dan su suke kirawo mutanen. San wa za ku kirawo, ku san wa zai zo yi magana kan janabin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Haka na ga Aisha tana ɗaga hannu.
To kamar bayani da kai akan kirarin.
Na. Na.
To wani irin saƙo za a isarwa da mutane masu irin wannan kirarin domin su ji, su tabbatar za su iya kyau tsarkake harshensu akan irin wannan kirarin?
Kyautata. Magana ta gaskiya, idan dai kirarin nan za ka yi irin wannan wanda magabata ma ba su san shi ba.
Na'am. Gaskiya ne.
To idan kirarin za ka yi, akwai littattafai na sunayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Je ka ka iya wannan littattafan, sai ka zo ka yi ta cewa assalatu wassalamu alaika ya sayyidina wani, ya wani, ya wani, ya fi, ko kai mai salati ya fi.
Gaskiya ne. Ya gaskiya ne, gaskiya ne.
Amma wannan na Hausan galibi akan shigar da wasu kalmomi wanda bai kamata a ce, kuma man Allah ya yi mana kashedi ba kowace kalma ce. Ya allazina amanu la taqulu ra'ina. Wannan aya ta zo da misali cewa ba kowace kalma ake gaya annabi.
Gaskiya ne.
Kalma ce a Larabci tana da ma'ana mai kyau amma tana da ma'ana mara kyau. To sai Allah ya ce duk da tana da ma'ana mai kyau ɗin bai yadda a gaya annabi. Ko da ku sahabbai mai ma'ana mai kyau kuke faɗa, to na soke ta.
Na'am.
Kuma saboda girma da matsayi na Annabi sai Allah ya kawo musaya. Ya ce maimakon ku faɗe ta, ai akwai wata kalma wato da za ta maye gurbin, sai ce wa qulu zurna wasu ma'u, ga
Da za ta maye gurbin
Gaskiya.
kalmomi nan wanda za su maye gurbin ra'ina. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam daina gaya masa wannan, saboda tana da harshen da tana ɗaukan wato ma'ana mai kyau, tana ɗaukan ma'ana mara kyau.
ma'anoni daban.
To dan toshe ƙofa a daina faɗa ta, tunda aka yi wa sahabbai haka, ya kamata duk wanda zai magana akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga lura da irin wannan a yare.
Gaskiya. Na'am.
Shin wannan kalmar za a gaya wa manyan mutane?
Gaskiya ne.
Zan iya gaya wa mahaifina? Zan iya gaya wa sarkin garinmu? To amma kuma in faɗa Annabi sallallahu alaihi wasallam, to ya kamata su kula da wannan kuma su yi karatu.
Gaskiya ne.
A yi karatu da abin da yake da ƙalubalen matsalar rashin karatu.
Gaskiya ne.
Na.
To a duba musamman dangane da rukuni na maulidi, duk da gashi dai a baya ka fara ɗauko su daban-daban.
Na.
Shin misali ga mawadata waɗanda za ka ga wasu ba su da lokacin da za su gudanar da irin waɗannan taruka, amma kuma suna da hali ko na ciyarwa ko kuma na wani aikin alkhairi makamancin haka.
Na. Na. Mm. Mm.
Ya ya kamata su yi musamman ganin cewa su ma sun yi amfani da abin da Allah ya ba su wajen taya murna ga shi samuwarsa sallallahu alaihi wasallam?
Gaskiya. Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan gaskiya ne. Masu hali sun fi kowa. Eh, ban san ko su da malamai, malamai suna na ɗaya. Malamai su kansu ba za su iya aiwatar da wato abun ba ba tare da su dafawar masu halin ba. Masu hali suna da gudunmawa matuƙa da za su ba da akan sha'ani na maulidi. Idan baka da lokaci da za ka zauna ka taro mutane a zo a yi jawabi a waye, to akwai hanyoyi, mun faɗi wasu daga ciki. Sannan za ka iya rabon abinci. Misali a tuttura gidaje, ɗanye ne za ka raba, shinkafa ce buhu buhu kana da dama, ko kuma a'a rabi rabin buhu, ko taliya ce za ka iya bayarwa. In ka so ma ba za ka fito ka gaya mutane ga dalilin da yasa kake ba, duk da shi sha'ani na soyayya ana bayyana shi ne. Amma in ka so ma za ka bar abunka tsakaninka da Allah, cewa Allah ni ga ibadar da na yi da niyyar dan godiya gare ka ta samuwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Don saboda murna wani.
Za ka yi in ka ga dama kuma za ka iya bayyanawa happy maulid, saboda sha'ani na soyayya ana bayyana shi, ba a ɓoye shi. Eh, to saboda haka masu kuɗi kada su noke.
Gaskiya ne.
Akwai wani babban malami a garin nan, Sheikh Nasiru Goron Dutse, ya ji wani maulidi yake faɗa cewa na ga masu hali da yawa a gurin nan, yana da kyau kuma irin yadda waɗannan bayan Allah suke yi, kuma ku shigo ku ba da gudunmawa.
Na'am. Na'am.
Duk da alhamdulillah suna yi sosai, ana yin maulidai. Akwai maulidi da ake a garin nan, ba sai na faɗi suna ba, inda za a je misali malami kansa da ya jawabi za a ba shi shinkafa buhu ɗaya, za a ba shi kuɗi 20,000, za a ba shi shadda mai tsada, za a ba shi dadduma, za a ba shi alƙur'ani, za a ba shi carbi, za.
Mm.
Za a bashi Dala'ilul Khairat, sannan kuma a kawo nama da menene wannan kowane malami ƙwaya ɗaya za a bashi.
Duk na malamai.
Wani malamin zai ji bai da abin da zai ci nan gobe, amma kuma an bashi wannan a garin nan ake, an bashi wannan abu wanda zai je ɗau lokaci yana amfani da shi.
Allahu akbar. Gaskiya ne.
Sannan wanda duk suka je kuma za a yi ta fito musu da 19 ta arziki, a yi ta musu wannan hidimar da niyyar.
Gaskiya ne. Allahu akbar.
Kaga wannan wato sai zama maulidi ne, amma kuma ya yi reshi.
Gaskiya ne.
Ya yi reshi, ga taimako a ciki, ga farantawa, ga menene abubuwa duka na ibadu sai su shigo ƙarƙashin al'amarin. Saboda haka yana da kyau masu kuɗi ƙwarai su shigo su ba da tasu gudunmawar su ƙara akan wanda suke ƙwarai.
Masu sauraro, kada dai ku sha'afa, kuna sauraron shirin Maulidi ne daga nan gidan Rediyo Freedom Muryar Jama'a, inda muke tattaunawa da Malam Abbas Hussein Sadauki, wanda kun ji irin batutuwa da yake ba mu musamman dangane da yadda ya kamata a gudanar da bukukuwan Maulidi, da ma bayyana mana falalan watan da aka samu fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam, lokacin namu ya kusa, amma kafin nan za mu je mu ɗauki wayar masu sauraro ko da ɗaya ce ko biyu, mu ji tambayar da za su yi ko kuma neman ƙarin bayani musamman akan batun da ya shafi Maulidi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Za ku iya kiran lambar waya ta 090244149, afuwan, wato 09024414961, 090244961. Wannan ita ce lambar da za ku iya kira domin tambaya ko kuma neman ƙarin bayani akan batun da ya shafi Maulidi. Assalamu alaikum.
Amma alaikum assalam, Malam sai ya barka da wannan rana.
Barka dai, da wa muke tare?
Kana magana da Yakubu mai shayi daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ke garin Maida. Ubangiji Allah ya saka malam da alkhairi.
Na'am.
Ubangiji kuma Allah ya mai da shi gida lafiya.
Na'am.
Fatan za ku ta lafiya. Yakubu mai shayi daga ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ke garin Maida.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai tambaya? To ya ma sauka. To na ga lokacin namu duk da ba shi da yawa, amma na so masu sauraro kun shigo domin tambaya ko kuma neman ƙarin bayani musamman akan abin da ya shige muku duhu bisa tsaftace harshe da kuma duba da abin da ya kamata. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
To da wa muke tare?
Ina yini?
Lafiya ƙalau, da wa muke tare?
Suna tare da Maryam daga Shagari Kwatas.
To Maryam, muna tare da ke, ga malam, ina tambayar ki?
To malami, daman tambaya na shi ne kamar yadda ya faɗi cewa ana annabi ya yi azumi ranar Monday, an tambaye shi ya ce sabida murnar haihuwar shi. Idan malami na dai ina so in tambaya kamar azumin nan da ake na Monday Thursday ɗin.
Wato ranar Litinin da Alhamis.
Na Alhamis, Litinin da Alhamis ɗin. To dama malam ina so in san da Allah yaya ya samo asali. Yanzu dai na ji na yanda na Monday ya samo asali, ko kuma kamar na ran Alhamis ɗin shi ta ina ya samo asali.
Haka.
Na'am.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Eh, to na ranar Alhamis ɗin shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana yi, saboda ranar ce ake ɗaukaka ayyuka na sati ake kaiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana so nasa ya zama yafi na yawwa alaihi salatu wasallam
Al'umma.
Gaskiya ne.
yana kan gaba ƙwarai ko shi ma ɗan uwan na Litinin ɗin ne, shi ma a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam an gani kuma ga dalilin.
Haka. To kin ji amsar tambayar ki ga malam. Malam, mai duba musamman dangane da sha'irai masu yabo a lokacin Maulidi, a gurguje ƙasa da sakan 30 kenan.
Na'am. Eh.
Ban sani ba wanne kira za ka yi a gare su don a gani da baitukan da ya kamata su yi musamman a wuraren Maulidi.
Sha'irai su je su yi karatu.
Haka.
Shine a taƙaice, su je su yi karatu, su karanta littattafai na tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam da mawaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallam magabata tun daga kan sahabbai zuwa wanda suka zo baya.
Gaskiya ne.
Idan mutum ya yi karatu wannan ya karanta Ashifa, wani ma daina waƙa zai in yayi Ashifa.
Gaba ɗaya?
Eh wallahi.
To muna godiya ƙwarai da gaske malam, lokacin namu ya riga ya ƙure, amma insha Allahu za mu ƙara samun lokaci domin a shigo a faɗakar da mutane musamman batu da ya shafi maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Insha Allah. Sallallahu alaihi wasallam.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
To masha Allah, ma muna godiya, Allah ya ƙara ɗaukaka wannan gida, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Masu sauraro, mun kasance da Malam Abbas Hussein Sadauki da kuma abokiyar aiki Aisha Sallama.
To masu sauraro, ku haɗu da mu a shiri na gaba da yardar Allah.
To sunana Yunusa Muhammad Tunta da na gabatar, da kuma Hassan Awal Muhammad da shi ne ya sada mu da ku, da Hamidu Saminu Zawaciki da yake kula da shirin, da Rukayya Adam Gwammaja muke muku sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu huta lafiya.